Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da ke tare da manyan-manyan kwamandojin sojan ƙasar ta Turkiyya. Kwamiti na biyu ya haɗa ministan harkokin makamashi na ƙasar ta Turkiyya da wasu ministoci uku na ƙasar Nijar da suka haɗa da ministan mai Muhammad Mustapha Barke Bako da ministan ma'adanai Colonel Abarshi Usman da kuma ministar makamashi Professor Hauwa Amadu, waɗanda suka yi shawarwari akan yadda za a ƙulla hulɗa ta gari a fannin makamashi da arzikin ma'adanai. Kwamiti na uku shine wanda ya yi nazari akan harkokin ciniki da kasuwanci. A nan ministan kasuwanci na Nijar ɗin ne Saidu Asuman ya tattauna da takwaransa na ƙasar ta Turkiyya. Za a iya cewa dai wani sabon shafi ne na tarihin hulɗa tsakanin ƙasar ta Nijar da Turkiyya aka buɗe da nufin girka hulɗar da za ta amfani al'ummomin ƙasashen guda biyu.
A yau ina ne gamayyar kungiyoyi na addinin Musulunci da ke cikin wannan kasa ta mu ta Nijar suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wanda a cikin sa suka fitar da sanarwa, wannan kuma domin nuna godiyarsu zuwa ga gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani akan yadda yake ta ƙoƙarin ganin cewa a kowane fanni ya gudanar da nashi ƙoƙari, musamman ma kama da yadda mahajjata suka gudanar da aikin hajjin su cikin koshin lafiya. Malaman sun bayyana godiyarsu zuwa ga hukumar da ke kula da jin daɗin wato mahajjata na wannan kasa ta ta Nijar cewa da koho, yayin da kuma suka bayyana godiyarsu zuwa ga shugaban kasa akan wato wannan albishiri da ya yi ma 'yan ƙasar Nijar na kawo ragowar man fetur. Abokan aikin Musa halarci wannan zaman taron kuma sun sho mana karin bayani ta bakin ɗaya daga cikin malaman.
Muna isar da sahihar godiya da jinjinawa ga majalisa ta koli ta ceton ƙasa da CNSP a cikin yaƙi da suke yi da ta'addanci don kawo zaman lahiya da tabbatar da shi a cikin ƙasar Niger baki ɗaya. Kuma abin da ya kai ga wato neman sauran duka rundunoni na sojoji na ƙasashen waje da su fice su bar mamu ƙasanmu, 'yan ƙasa su za su iya kare ƙasarsu. Sannan wannan kuma wata dama ce mu ƙara miƙa sahihiyar godiya ga yanda aka shirya aikin haji bana. Alhamdulillah, komi yayi kyau, da tahiya da dawowa da zaman cankin duka abu ne wanda gaskiya ko dai ba a ce na harko ne ba, to ba an dai jima ba a ga irin haka nan ba. Kuma wannan godiya muna mika ta ga hukuma mai wato kula da ayyukan hajji cewa da koho da majalisar koli ta ceton ƙasa CNSP da gwamnatin ƙasar Nijar baki ɗaya. Kuma a nan muna ma kanmu barka, muna godiya kuma wato a matsayinmu na masu lura da abubuwan da ke wakana a cikin ƙasa da kuma halin tahiya na al'ummanmu da na 'yan ƙasa, muna ganin wato abubuwa matakai da ake ɗoka don kawo wato rayuwa ta sarari da sauƙaƙe ta ga 'yan ƙasa baki ɗaya. A ciki akwai sai da abinci da farashi mai rahusa da aka riƙa yi. Kuma wato muna roƙon a ci gaba da yin shi kuma ya haɗe duka sansuna na ƙasa baki ɗaya, ƙauyuka da birane, inda duka ke da mutane wanda suke masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Hakanan ne yanda aka kafa wato sabuwar societe mai kula da ruwa na ƙasa. Hakanan ne kuma yanda ma'adinai na ƙarƙashin ƙasa aka zo duka aka amshe lasisi daga ƙasashe wanda suke ba maslahan Nijar ta dame su ba. To muna fatan wannan shi ma ya haɗe dukkan fannin ma'adinai baki ɗaya, ya zamanto za su kasance saboda Nijar da 'yan Nijar. Hakanan ne kuma wato kuɗin man fetur da aka rage, muna mai juna barka haka kuma muna godiya ga gwamnati da majalisar koli ta CNSP da suka ɗauki wannan mataki. Duka abubuwa ne wanda za su ka sauƙin rayuwa ga 'yan ƙasa baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Wannan siyasa da aka ɗauko da hanya saboda wato gyara noma na shinkafa ta da irrigation da ake yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da haka. Allah ya nuna mana mun kai mu muke saida ma wasu abinci, ba mu muke sayowa daga waje ba. Wannan muna roƙon shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da harkar noma da kiyo duka, da kuma dama kamar yadda ake cewa noma tushen arziki, kuma kamar yadda harkar wutar lantarki kowa ya shaida, alhamdulillah an samu sarari a wannan hanya sosai, kuma tare da wato akan cewa muna dogaro akan wato abin da Allah ya hore mana a cikin ƙasa, da shi ake samar da wannan wuta. Allah ya ƙara tabbatar da haka. Kafin mu ƙare wannan bayani, muna ƙara miƙa sahihiyar godiya ga Majalisar Koli ta CNSP, wato cewa da Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, saboda yanda tun zuwansu sarakan gargajiya da malumai da ƙungiyoyin addinin musulunci da zawuyoyi duka ake ba su matsayinsu da ya dace da su a cikin al'umma, kuma ake ɗaukar shawarwarinsu duk lokacin da wani abu ya taso. Wannan duka bayan wannan godiya, sai kuma wasu ababe wanda muke roƙo mu ga su ma Allah subhanahu ta'ala ya sa an samu an ci nasara a kansu. Na farko muna kira, muna so duka wasu ƙungiyoyi ko wasu aikace-aikace wanda suke gurɓatar da tarbiyya a cikin ƙasa ko cikin al'umma, kamar irin abin da ake cewa LGBT, harkar liwaɗi da maɗigo da sauransu, to ya kamata a ɗauki mataki mai tsanani wajen kare ƙasa, kare al'umma, kare matasa daga haɗawa cikin irin wannan hanya, wal iyaz billah. Duka hanyoyi ne wanda makiya suke amfani da su don su gurɓatar da tarbiyya a cikin tahiya ta ƙasa da zamantakewa.
A ranar jiya ne shahararren malamin na addinin Islama da ke tarayyar Najeriya, Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya na jihar Kano, ya kawo wata ziyara a nan gidan talabijin na ƙasa, wato Télé Sahel. Wannan kuma dangance da wata ziyara ta 'yan uwantaka na addinin musulunci da ya kawo a nan babban birnin Yamai, musamman domin wato gudanar da wa'azuzzuka a cikin unguwanni daban-daban. Malam a hirarsa da wato abokin aikin mu Alhaji Abakar Bizo ya bayyana dalilin zuwansa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, yayin da daga bisani ya yi kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman matasa, da su yi ƙoƙarin ganin cewa sun ba da tasu gudunmuwa domin gina wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma akan wannan shiri na shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Abokin aikin mu Alhaji Abubakar Bizo ya soma da tambayar malam ne babban makasudin zuwan sa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ga abin da malam ke cewa.
Da farko dai ina addu'a ta musamman ga wannan gida na Télé Sahel wanda Allah ya sa suka karɓi bakuncin mu a wannan lokaci a gurguje. Allah ya sa muku albarka.
Amin.
Allah ya ƙara muku ɗaukaka daga babban mai gidan gaba ɗaya GM duka da sauran ma'aikata har masu shara duk kowa Allah ya masa albarka.
Amin ya rabbi.
Kuma Allah ya daɗa yaɗa shirye-shiryen ku, Allah ya sa ku samar da zaman lafiya da ci gaba a wannan ƙasa.
Amin amin.
Abu na biyu, babban makasudin haɗuwar mu shine gaisuwa ta musamman ga 'yan uwanmu mutanen jamhuriyar Nijar gaba ɗaya. An shiga wani yanayi tabbas da alhamdulillah yana buƙatar addu'a, kuma mun shiga alhini, mun shiga damuwa, mun roƙi Allah, kuma alhamdulillah Allah ya karɓa. Da haka babban makasudin da abin da ya kawo nan dama shine na zo mu gaisa da 'yan uwana a wannan ƙasa ta Nijar, mu musu addu'a da fatan alkhairi, kuma mu nuna musu muna tare da su 100 bisa 100, 1000 bisa 1000.
Masha Allah.
Akan dukkan abubuwan da suka sa na gaba na ci gaban al'umma da ci gaban ƙasarsu, kuma mu musu addu'a Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya a wannan ƙasa.
Amin.
Duk wata fitina Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah kuma ya kare ta. Kuma muna muku murna akan wannan nasara da Ubangiji ya baku ba tare da an kashe kowa ko an zuba da jinin kowa ba. Wannan ba wanda ya muku in ba Allah ba. Da haka muna kira ga al'ummar Nijar, ku gode wa Allah akan damar da ya baku, ku gode wa Allah akan taimakon da ya muku, kuma ku daɗa riƙe Allah, dan ba wanda zai taimake ku in ba Allah ba.
Shine kadai zai muku komai, kuma shine ya isa muku komai, shine zai baku ƙarfin da baku da shi, shi zai baku wadatar da baku da ita. Kuma muna shaida muku, mu 'yan Najeriya, wallahi muna ƙaunar ku, muna son ku, muna muku fatan alkhairi da malamanmu da mu da Nijar muna jin cewa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ba mu da bambanci.
Masha Allah.
Da haka wannan shine babban makasudin abin da ya kamu da kuma wa'azuka da za mu yi a masallatai da hudubobin juma'a da karantarwa insha Allah.
Masha Allah. Bayan haka akwai wani sako na musamman ko da zuwa gaba gabata a cikin wannan lokaci da muke wanda zai iya zame mana ko da wata izina a cikin ƙara muna.
To wallahi Wallahi saƙon da zan faɗa a gurguje, ni kawai abin da zan ce wa mutanen Nijar, abu na farko shine sani cewa Nijar babbar ƙasa ce mai albarka. Duk duniya ba wanda bai san da ku ba, kuma Allah ya muku arziki da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba.
Sosai kuwa.
'Yan Nijar, ku riƙe ƙasar ku, ku zama masu kishin ƙasar ku. Ku ji cewa ba ku da wata ƙasa a duniya da tafi ƙasar ku Nijar. Kowa ya ba da lokacinsa wajen gina wannan ƙasar a yanzu.
Na'am.
A yanzu ne 'yan Nijar suke da buƙatar 'yan kasuwanku da 'yan siyasanku da 'yan bokonku da malaman addininku da talakawanku da yaranku da samarinku, matasanku gaba ɗaya, ku haɗu tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, ku gina ƙasarku.
Na'am.
Kun samu dama, Allah ya ba ku dama, Allah kuma yana kallon ku. Da haka babban kiran da nake wa mutanen Nijar, su haɗa kansu. Ku ba wa gwamnatin ku cikakken haɗin kai da goyon baya, ku taimake su.
Masha Allah.
Ita gwamnati in an taimake ta, ta fi yin ƙarfi ta yi aiki.
Na'am.
Kada a rinka sare mata gwiwa, kada a rinka faɗa da ita, kada a rinka kulle-kulle. Kuma kar ku damu da abokanan gaba da suke waje ko suke ciki, ku dai ku yi ta ƙoƙarin shiri na kare kanku da shiri na taimakon talakawanku da shiri na inganta rayuwar 'yan ƙasanku. Idan kun yi wannan, Allah Ubangiji zai riko da hannunku kuma zai taimake ku. Kuma ina kira ga mutanen Nijar, kar ku manta da addinin musulunci.
Sosai.
Addinin musulunci shine gatan ku. Da wannan ta sa 'yan uwa suke ƙaunar ku, suke son ku, suke muku addu'a. Da haka duk wata matsala da za a iya samu a wannan ƙasa ta Nijar, wallahi muna jin cewa mu musulmi ta same mu gabaki ɗaya. Kuma Allah ya muku dukkan arziki, duk abin da Allah yake bayarwa fa ya baku. Da wanda kuka sani da wanda baku sani ba.
Sosai.
Ya rage ga matasan ku yanzu su yi karatu, da wayayyun ku su yi karatu, wanda suke ƙasashen waje su shigo ƙasar su zo su ba da gudunmuwa. Kuma 'yan uwanmu sojoji waɗanda suka karɓi wannan ƙasa take hannunsu, a yi musu addu'a Allah ya taimake su.
Amin ya rabbi.
Tun daga kan shugaban ƙasa har ƙaramin soji, a yi musu addu'a Allah ya riƙe hannunsu. A yi musu addu'a Allah ya taimake su, Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu tunani.
Amin ya rabbi. Amin.
Tabbas shugaban ƙasa na wannan ƙasa mai albarka ya yi gwaninta, ya yi ƙwarewa, kowa ya ga tunaninsa da natsuwarsa da sanin ya kamatansa da karɓan shawararsa da irin abubuwa na alkhairai da yake. Wannan mutumin ba abin da za mu ce sai mai masa addu'a, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya taimake shi.
Amin ya rabbi.
Lalle wannan abun fata ne na alkhairi, kuma muna fatan Allah ya sa ƙasar Nijar ta zama jagora a ƙasashen Afirka wajen arziki da kasuwanci da zaman lafiya da addini gabaki ɗaya.
Amin ya rabbi.
Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara, Allah kuma ya ba ku dacewa.
Amin. Amin, amin.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Muna godiya mu ma, masha Allah.
Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya kenan, malami a tarayyar Najeriya na jihar Kano, wanda ya fice akan fadakarwa musamman ma akan tafarci na addinin Islama, a hirarsa da abokin aikin mu Alhaji Abubakar Bizo. Idan mun je a jihar Maradi, inda daga nashi waje gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Isu Mamman, ya jagoranci wani kataccen taro da ya gudana a garin Age. Wannan zaman taron da ya samu halartar magabata na jihar da Magaram da kuma na wato jihar Maradi. Wannan kuma domin karɓar wata gudunmuwa musamman ma domin saka su zuwa ga hannun makiyaya da kuma manoma, wanda ya fito daga hannun abokanin hulɗa. Abokan aikin mu na jihar Maradi, musamman ma Hussaini na Bako da Nasir na Kakale, sun halarci wannan zaman taron, sai aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan taron wanda ya gaito hukumomin jihar Maraɗi da na Zandar a garin Age, abin alheri ne ga makiyaya da manoma, domin za su amfana da tallafin hatsi da disa da kuɗaɗe tare da awaki na kiwo. Wannan ko yana cikin kyakkyawar hulɗar Nijar da waɗansu ƙungiyoyin tallafi a jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Ƙasar Maraɗi wacce kusan kashi 75 cikin 100 na ta hilayen noma ne, kashi 25 kuma kiwo. Manoman da makiyayan suna zaman lafiya da juna, sannan suna ƙara jaddada goyon bayan su ga hukumomin soja masu jagorancin ƙasar nan tamu ta Nijar, ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. A wannan zaman taron dai, gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar ɗan sanda Isu Mamman, ya yi jawabi inda ya taɓo maganganu da dama da suka shahi zaman lafiya tsakanin al'ummomi, musamman ma manoma da makiyaya, da kuma ƙara kawo goyon baya ga wannan tafiya don cin nasarar samun cikakken 'yanci.
Na mai kira Da makiyayan hallo da manoma, mu gane ƙasar nan guda ce rak, Nijar, kuma dole ne kanta za mu rayu. Kenan ya kamata mu zama tsintsiya maɗarmin ki ɗaya. Abin kira shine, kai makiyayi ne, kai manomi ne, idan ka ga alamun an taka haƙinka, kai wurin magabata ya kukan shi a shayi musu hawaye ba tare an yi wani tashin hankali ba. Yau Nijar, babban arzikinmu shine kwanciyar hankalinmu. Ya kamata mu kiyaye, mu san da mutane suna kallon mu. Yau shekara ɗaya an yi juyin mulki a ƙasar nan, tabbat kun ga abin da ya wakana. An doki alƙawla daban-daban. Na ɗaya shine a ƙwato 'yancin ƙasar nan saboda arzikin ɗan ƙasar Nijar ya zamanto 'yan Nijar ne kan amfani da shi.
Al'ummar ta jihar Maradi da ta Zandar kusan bukatunsu ɗaya ne a fannin noma da kiwo, kuma irin wannan tallafin zai ƙarfafa musu gwiwa a aikin kokowa ta neman 'yanci da kuma dogaro da kai, wanda ya daidai da kyaukyawar manufar shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tiani da gwamnatinsa.
Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, inda a wannan rana ta Alhamis ne gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asuman Abdu Haruna, ya jagoranci wani zaman taro na shawara ta majalisar tsaro. Yayin wannan zaman dai, gwamna tare da masu ruwa da tsaki kan fannin tsaro a wannan birnin Yamai za su tattauna musamman ma domin bullo da dabarun magance matsalar tsaro a wannan jiha ta birnin Yamai. Suna sa ran yayin kammala wannan zaman taron a samu wato batutuwa musamman ma na alkhairi da za su baiwa jami'an tsaron mu ƙarfin gwiwa na gudanar da aikin su cikin tsanaki da kuma wato daƙile masu ikirarin gudanar da aiki a sha a cikin wannan jiha ta Yamai. To madalla, masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai ful. Amma a hali yanzu, a madadin Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara su, ni kuma na gabatar nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake salam da alherinsa daga nan tele.